Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Dr. Zaki, CEO Dr. Zaki Global Ventures. Ka shiga cikin YouTube channel ɗinka, ka danna Dr. Zaki Global Ventures, kana kai searching, zai nuna maka shafinmu wanda za ka samu bidiyoyinmu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kar ka manta, da zaran ka shiga wannan shafi namu, za ka kalli jan rubutu da aka rubuta subscribe, ka danna wannan jan rubutu, kana ka danna alamar ƙararrawa da suke nuna ma. Ma'anarta shine da zaran mun ɗora shiri za su sanar da kai, ba kuɗi za ka tura mana ba ko kuma wani abu. Bayan nan za ka iya bibiyan duk wani bidiyo namu ta wannan, za ka kalli bidiyon mu tun daga farko har ƙarshe. Wasu cryptocurrency an daina ba da su, wasu kuma har yanzu ana ba da su. Insha Allah za mu na kawo muku airdrops da zaran an ɗora su. Kana za ka koyi harkan crypto tun daga farkonta har ƙarshe. Kai dai ka kalli wannan bidiyo har izuwa ƙarshe. Mun gode. A jama'a, assalamu alaikum. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan muku yanda za ku cire Love Coin ɗinku daga fuskan wayanku. Da zaran kun shiga cikin Chrome, ku yi searching lovecointoken.com. Idan ma baka da link ɗin da na tura ma ta WhatsApp group ɗinmu ko Telegram group. Bayan ka yi searching, idan dai har a baya baka yi login ba, so zai nuna maka ka yi login. To don haka nan gurin za ka taɓa, sai ka je ka ƙasa ka yi scrolling, za ka kalli wajen login. Zai nuna ma, kana shiga zai nuna ma wajen da za ka saka email ɗinka da password ɗin da ka sa yayin lokacin buɗe account ɗinka. So da zaran ya nuna ma, zai nuna maka wannan balance ɗin. Idan dai ka taso kuma sai ka koma cikin Play Store ɗinka. Kana shiga cikin Play Store, sai ka yi searching ɗin Klever Wallet. To da zaran ka yi searching ɗin Klever ma zai nuna ma shi kaɗai. Sai ka yi open ɗinsa. Idan dai da ba ka yi downloading ba, ka yi downloading. Idan kuma update ne ma ka yi, sai ka shiga cikin shi. Da zaran ka shiga cikin shi, zai ɗan yi searching, zai baka daman ka yi register. Bayan ka yi registering, ka yi copying ɗin phrase ɗinka, ka ajiye, ka adana da sauransu. Wannan zai tafi mana kai tsaye da yake mun jima da yin register. To registration ɗin ba wahala ba ne, za ka iya yi da kanka. To da zaran ka shiga cikinsa, za ka saka password ɗinka da komai haka nan. Yanzu mu nan ya kawo mu ne bayan mun gama yin registration da komai. So za ka yi searching ɗin ƙasa. Yanzu hakan nan mu da yake mun riga da mun kunna shi, za ku kalli ga nan Love Coin ɗin a ƙasa. Amma kuma yanzu zan nuna muku yadda za ka kunna shi, domin da zaran ka shiga ba za ka gan shi a ciki ba. Dole sai ka yi searching ɗin shi ka kunna shi. Wannan kuma Trons ne. Shi wannan wallet ɗin ana iya saka mar Trons a siyar duk wani coins da yake cikinsa ta hanyar yin swapping. So don haka kar ka ji tsoron shi wannan wallet ɗin. Sannan kuma da komai dai da ka sani, shi wannan wallet ɗin is guaranteed. An yarje maka ka yi cinikayya a cikinsa da sauransu. Don har shi Love Coin ɗin gaba kaɗan za a fara yin cinikayyarsa a cikin shi wannan wallet ɗin. Dole idan dai za ka saye shi kana da Trons. To yanzu abin da za ka yi, da zaran ka shigo nan gurin kuma sai ka yi searching ɗin Love Coin. Bayan ka yi searching ɗin Love Coin, zai nuna maka guda biyu ne. To amma kuma Love Coin ɗin za ka yi kunna, ba wai love ba, dan guda biyu yake nunawa. To da zaran ka kunna Love Coin haka, za ka gan shi TRC10 ne. So sai ka koma baya, za ka samu daman shiga cikinsa. Idan dai ka dawo baya daidai lokacin da za ka iya shiga cikinsa kuma, so bayan ka shiga wannan, ka kalli yanzu hakan nan a taƙaice Love Coin ɗin da muka cire daga cikin wancan airdrop ɗin da suke ba da ya kai miliyan 7 da wani abu. So ka gani wannan dai shi. Bayan nan kuma za ka kalli idan dai bayan ka yi copying ɗin receiving address ɗin nan, za ka shiga receipt. Wannan address ɗin naka za ka yi copy. Kana taɓawa zai ce ma copy to clipboard. So ya yi copying kenan. To sai ka koma cikin Chrome ɗinka, wajen da ka danna ka ajiye withdraw ɗin nan, sai ka yi canceling ɗin duk abin da ka gani a wajen receiving address. So ga nan balance ɗinka yanzu, tun a farko sun sa 50 ne. To sai kai pasting ɗin sana, amma yanzu sai ya kai 200 zai fita. Sai ka ce submit withdrawal. In naka bai kai 200 ba, kai iyayen da za ka yi ya kasance ya kai 200. Hanyar kuwa shine, bayan ka gama yanzu haka, ka jira 24 hours za ka kalli naka. To idan dai naka bai kai 200 ba, ga nan your affiliate link ɗin nan, za ka yi copying ɗinsa. Wani suna cewa idan dai suka yi baya yi, ka danna select all ɗin nan, sai ka yi copy. Bayan ka yi copying, Sai ka tura wa mutanenka waɗanda za su yi registering. Insha Allahu duk wanda ya yi, za su ƙara maka kyautan ƙwaya 50,000. So wannan coins ɗin, a kar ku kalli wai ana ba da shi da yawa ko kuma wani abu hakan nan. Shi 50% na coin ɗin gaba ɗaya airdrop aka raba shi, 50% kuma ana siyarwa. Wannan kuma shine yanda za ka adding ɗin link ɗin a kan screen ɗinka. Da zaran ka taɓa, za ka ce "Add on my desktop or on my home screen". To add to your home screen, zaka iya sa duk sunan da ka so. Da kayi adding, zai ma appearing add to home screen, sai ka ce add automatically. Kana yin adding ɗin nan, to duk link ɗin da kai registering na airdrop ko wani abu, kana taɓa nan gurin zai yi saving a screen ɗinka. So za ka gan shi kamar hakan nan dai. Yanzu haka nan da ke nake ga kamar na taɓa ɗorawa, to ba zai hau ba. Bari bana shiga ka gani. Bana ƙara yi ko zai hau. Idan dai kuma bai hau ba, hakan ya nuna cewa akwai link mai kama da shi wanda na taɓa yin adding. Ok, so kamar na tuna cewa na taɓa yin adding ɗinsa, domin na yi adding ɗin links da yawa. Wannan da kake gani duka su ne. So nake ga idan dai na duba cikin wannan others ɗin, zan gan shi. Za ka kalli a Love Coin wanda na yi adding ɗinsa. To haka nan za ka na yin adding ɗin duk wani airdrop link ɗinsa, ta yadda kana yin clicking zai hau ba tare da ka sauke application ba ko wani abu. Haka ne system ɗin da ake ya zamanto ba application ba, amma kuma yana nan link ɗin a sama. Ka kalli wannan ma GitHub da sauransu. Insha Allahu za mu kawo muku wani coins wanda yanzu hakan nan idan dai har ka siye shi, zuwa ɗan gaba kaɗan za ka samu riba mai tarin yawa a ciki. So amma kuma ba yanzu ba, sai a bidiyo da za mu yi muku a gaba. Wannan bidiyo dai mun yi shi ne domin ka kalli yanda za ka cire wannan Love Coin naka zuwa cikin wallet ɗinka. Sannan kar ku manta, a cikin shi wannan za ka iya ka yi trading ɗinka. Sannan wannan shine hanyar da za ka sai da coin ɗinka da zaran sun fara. Za ka yi searching ɗin Love Coin a nan gurin wajen swapping ɗin nan. Idan dai ka zo za ka yi searching Love Coin, idan ba shi ba ne a wajen. Yanzu haka nan nake ga kamar sun ɗauke ni sanadiyan wasu abubuwa. So amma kuma searching ɗin shi dai normal dai da za ka yi, yanda ka kalli namun nan yana nuna maka, haka kai ma naka zai nuna idan dai har ka yi. So bayan ka yi searching ɗin Love Coin, sai ka ɗora shi a wajen. Means kenan from Love Coin to USDT. To idan dai ma baka gan shi ba ma dai, idan ka yi searching za ka gan shi, Love Coin to USDT. So let me click 50% ma ko 25, 25%. So ka kalli adadin USDT da za su baka, amma kuma yanzu not available, currently not available. To don haka za mu jira har zuwa lokacin da shi wannan Love Coin zai hau kasuwa a fara siye da siyarwan shi. Cire shi ba zai zama da wahala ba. Za ka iya mai da shi USDT, za ka iya mai da shi Trons da sauransu duka. To don haka ku hanzarta ku samu naku. Idan dai har baka samu ba tuntuni, akwai link zan ajiye ma wanda kana cikawa kai ma za ka samu guda 50,000 ɗin nan. Sannan kuma da yanda za ka yi ka ƙaƙƙara su, zan ajiye maka link ɗin bidiyon yanda za ka fara tukunna na farko a ƙasa. Mun gode da bibiyan mu da kuke, muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo.